Bismillahir Rahmanir Rahim. Amal, babi na huɗu.
Murmushi Amal ta sannan ta ce, "Mahir shaƙuwata da shi tun daga yarinta ne har zuwa girmanmu. Sun fara zama a unguwarmu kafin daga bisani suka tashi. Amma still mun shaƙu sosai, kamar wa da ƙanwa haka muke da Mahir. Kuma babu soyayya wadda yake tunani, sai dai soyayya ta shaƙuwa." Murmushi Nur ta yi tare da goge ƙwalla, "Amal, ina son Mahir. So mara misaltuwa, tun ina ɓoyewa har na kai ga bayyana masa. Amma ya ƙi aminta da ni, sai dai ya ce shi baya da mata a duniya sai wadda Amal ta zaɓa masa. Kullum fata na na haɗu da ke, na sha roƙonsa ya bani lambar ki amma ya ƙi ya bani. Amal, dan Allah ki dube ni." Tashi ta daga kan kujerar da take ta kai gwiwoyinta ƙasa, tare da faɗin, "Dan Allah ki taimaka ki sa shi ya so ni, wallahi son gaskiya nake masa. Amma ban san mene laifina a gurin shi ba, ban sani ba ko ina da wani aibu. Amma idan ina da shi, kamata ya faɗa min ko kuma ya fara soyayya da ni, har ya gane halina, ba ni da wani mugun nufi a kansa. Na yi tunanin kuna soyayya da shi ne, shi yasa yake kauce min." Amal ji ta yi gabanta ya ƙara faɗuwa, duk da ita ma tana jin son nashi a ranta. Amma ta san Mahir ba ta ita yake yi ba. Da yana son ta da tuni ya faɗa mata, kuma da yana son ta da bai haɗa ta da wani ba. Tashi ta daga kujerar da take, ta ƙarasa gaban Nur ta ɗago ta. "In dai zan faɗa wa Mahir ya ji, to baya da wata mata sama da ke. Za ki mallaki Mahir insha Allahu, daga ɓangare na baki da matsala." Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce, "Na gode sosai Amal. In har haka ta faru, ke ce lamba ta ɗaya da ba zan manta da ke ba a rayuwata." Hira suka ci gaba da yi, tana faɗa mata ta yadda za ta shawo kan Mahir da irin abubuwan da yake so. Yana driving ya jiyo ya kalle ta ya ce, "Ya kika ga ma'aikatar tamu?" "Ta yi kyau sosai, kuma 'yan cikinta suna da karamci." "Masha Allah, kin ga kuwa Kamal ya dage shi zai kai ki gida. Sai da na ce masa gida za mu je ki gaida Momi. Amma ya ce min anjima zai zo, ki riƙe Kamal hannu bibbiyu domin mutum ne mai kirki. Har ya so ya fi ni ma." Tuni annurin fuskar ta ya ɗauke, ta haɗa ranta ta mau. Bata ce masa komai ba, haka shi ma bai sake magana ba. Har suka ƙarasa gidan su Mahir. Ƙara ƙarewa gidan kallo take, karo na biyu da ta zo gidan kenan. "Ki saki jikinki, gidanku ne fa," ya faɗa lokacin da ya fito daga mota. Murmushin yaƙe ta yi, sannan suka ƙarasa cikin main part na gidan. Tun daga falo yake ƙwala kiran Momi kafin ya kalli Amal da ke tsaye ya ce, "Beauty beauty, zauna mana." Zama ta kan kujera, a ɗarare take sosai. Momi da ta sauko daga upstairs kallon shi tai tana faɗin, "My love, ai sai ka saka hankali na ya tashi irin wannan kira." "Momi, kin san ban san shigowa gidan nan in ga baki kusa." Amal kuwa sauke gwiwoyinta ƙasa tai ta gaida Momi. "Tashi ki zauna Amal," Momi ta faɗa cikin fara'a. Shi kanshi ya ji daɗi sosai yadda Momi bata nuna wa Amal komai ba. Ƙwalawa 'yan aiki kira ta yi, su biyu suka shigo suka rissina. "A kawo wa Amal kayan motsa baki." "To Hajiya." Ita dai Amal duk a takure take jin ta. "Daga ina kuke haka?" "Daga ofis nan muka yo. So ya kamata ka yi wanka ka huta sannan ka ci abinci. Yayanka anjima ya ce min zai zo." Ɗan ɓata rai yayi sannan ya ce, "Ni kam ba zan jira shi ba, don na san da wannan mara kunyar matar tashi za su zo." "Matar yayan naka kake kira da mara kunya?" "Mummy, wallahi gani nake ita take hana yaya zaman ƙasar nan." "To ba sai su yi ta yi ba, Allah ya shirye su." "Amin ya Allah. Amal, ana ta hira kin yi shiru," cewar Momi. Ɗan murmushi tai tana wasa da yatsun hannunta. Mahir ne ya kalle ta ya ce, "Beauty beauty, nan fa gidanku ne, ki saki jikinki." Ya miƙe tsaye tare da cewa, "Momi, bara na je na watsa ruwa na fito." Kallonsa Momi tai tana murmushi, za ta yi magana sai kuma ta tsaya cak tare da miƙewa tsaye. "Mahir, me ka gani?" Ta furta a kiɗime. Sai lokacin Amal ta kalle shi, ita ma miƙewa tsaye ta ya tsorace. "Jini a hancinka." Tissue da ke kan center table ya zari ɗaya sannan ya goga ya kalla. Ɗan murmushi ya sannan ya ce, "Ina tunanin haɓo na yi." "Ban yarda ba, mu tafi asibiti." "Haba Momi, ɗan wannan abun ba wata matsala ba ne." "Mahir, ba na son wasa, ka san larurarka, ka wuce mu je. Ka aje key ɗin motar ka, zan yi amfani da motar gida." Larura? Dama Mahir yana da wata larura da ban sani ba? Amal ta furta a zuciyarta tare da gyara gyalenta. Su uku suka ɗunguma zuwa asibiti. Momi sai sharara gudu take a kan titi.
Ta mirror Mahir ke kallon Amal, wadda kana kallon fuskarta za ka tabbatar tana da damuwa. Suna shiga asibiti kai tsaye ofis ɗin likitansu suka ƙarasa. Dama tun da suka taho Momi ta kira shi a waya. Bayan ya ɗan duba shi ne ya ce, ko za ka tsaya a waje za mu yi magana da mamanka. Bai iya cewa komai ba, ya juya ya fita. Amal har ta nufi ƙofa za ta bi shi, Momi ta dakatar da ita. Dawowa ta yi ta tsaya kusa da Momi jiki a sanyaye. Dakta, ya ake ciki? Cutar ce dai ke cin jikin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta lokacin da wata zufa ta keto mata. Sai haƙuri, Allah haka ya ƙaddara masa, ba yanda muka iya. Amma kana ganin ba zai kai kwanakin da kuka faɗa ba? Mun ƙiyasta ne, wataƙila ya wuce haka, amma ko da ya wuce watanni 6 a duniya to ba zai ƙara sati sama da ɗaya zuwa 2 ba. Amal da ke tsaye gaba ɗaya idanuwanta sun firfito. Ta zara ido ta dafa ƙirji, hankalinta gaba ɗaya a tashe yake. Bata san lokacin da hawaye masu zafi suka zubo daga idanuwanta ba. Ƙarasawa ta yi gaban kujerar likitan ta kalle shi da idanuwanta, wanda sun ɗan fara canza launi a lokacin. Dakta, me kuke nufi da wata 6? Ban fahimta ba. Momi ce ta goge hawaye sannan ta ce, Amal zauna, ta nuna mata kujera. A sanyaye ta zauna lokacin da wasu zafafan hawaye suka ƙara fitowa daga kogon idanuwanta. Ba na son rasa Mahir, ta furta a sanyaye. Ni ma mahaifiyarsa da shi kansa mun ɗauki wannan ƙaddara, ta furta sannan ta kalli dakta. Ina son Mahir ya yi aure saboda ko bayan ran shi zan riƙa ganin abin da ya bari a matsayin shi. Amma sam ya ƙi kawo min mata har yanzu. Tun lokacin da aka tabbatar min yana da blood cancer kuma ba zai wuce shekara 1 a duniya ba. Tun a lokacin nake bin kanshi, gashi abin har ya kawo wata 6, ma'ana an ci rabin shekara. Amma Hajiya, ita wannan ba budurwarsa ba ce, mai zai hana ku haɗa aurensu? Dakta, ina son Mahir ya auri mace mai asali, wannan abokiyar shi ce. Babu alaƙa ta soyayya, kuma ba irin ta nake son ɗana ya aura ba. Saboda jikana ina so ya fito daga tsatso mai asali. Sai kuma ta kalli Amal, wadda a lokacin ta rufe fuskarta da tafukan hannunta. Amal, na fahimci Mahir yana jin maganar ki fiye da tawa ma. Don Allah Amal ki saka shi ya fiddo min mata, na san ke ma za ki so ki riƙa ganin jininsa a doron ƙasa. Tana gama faɗa ta tashi da sauri ta bar ofis ɗin. Sai da Amal ta ji fitarta sannan ta cire hannunta daga fuska. Hawaye gaba ɗaya ya wanke mata fuskar. Ki yi haƙuri kin ji, dakta ya faɗa. Ita kuwa ba ƙwari ta miƙe ta nufi hanyar fita. Momi, me dakta ɗin ya ce? Mahir ya tambaya yana riƙe hannuwan Momi. Shiru tai ta saka hanki tana goge hawaye. Momi, wai kukan me kike yi? Ina Amal? Yana faɗa idanuwansa akan ofis ɗin likitan. Daidai lokacin Amal ta fito ta tsaya ta jingina jikinta da bango tana ƙara sharar hawaye. Da sauri ya saki hannun Momi ya ƙarasa gurin Amal. Beauty beauty, mene yake faruwa? Ya furta muryarsa tamkar zai yi kuka. Ita kuwa Momi wucewa ta yi ta bar gurin. Amal ji ta yi ƙafafuwanta gaba ɗaya sun mata nauyi. Ba ma za su iya ɗaukar ta ba, don haka ta tsugunna a gurin. Inda Allah ya taimaka ba giccin mutane sosai a gurin. Ajiyar zuciya ya sauke ya durƙusa a gabanta. Ya ɗan sauke kanshi ƙasa yana sauke ajiyar zuciya. Tsawon sekon 30 kafin ya ɗago kai ya kalle ta. Kukan da kuke yi na san dalilinsa. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, idanuwanta har lokacin cike suke da wasu irin hawaye. Momi na kuka saboda an jaddada mata kwanakin da suka rage min a duniya. Ke kuma kina kuka ne saboda yau kin san abin da baki sani ba. Ko menene ya saka ka ka ɓoye mun? Da ƙyar ta iya furtawa. Ba na so ki shiga damuwa bayan a yanzu ma kina cikinta. Mama ba lafiya kuma sannan in ƙara faɗin abin da zai ɗaga miki hankali ai bai kamata ba. Kenan ba ni da muhimmanci a gurinka. Kai ya girgiza tare da faɗin, kada ki yi min fahimtar baibai. Miƙewa ta cikin tsawa ta ce, Mahir, ni baka ɗauke ni a yadda na ɗauke ka ba. Ba ni da wata daraja a idonka, sai yau na tabbatar da ba ni da wani matsayi a gurinka. Saboda ni talaka ce ko mara asali. Tana gama faɗa ta yi saurin wucewa tana kuka. Har zai bi ta sai ga dakta ya fito daga ofis tare da dakatar da shi.
Mahir, don Allah ka daure ka cika wa mahaifiyarka burinta. Dakta, duk macen da zan aura a yanzu zan ruguza rayuwarta ne kawai. Saboda ni ba daɗewa zan yi a duniya ba, zan tafi in bar ta cikin ƙunci da damuwar rashina. Wannan ba hujja ba ce Mahir. Kai ka fi son ka mutu ne a manta da kai. Amma idan ka ijiye mai maka addu'a, at least ba za ka gogu a zukatan mutane ba.
Domin in har suka ga ɗansu za su riƙa tuna ka, kuma daga sun tuno ka za su maka addu'a. Ɗan murmushi ya sannan ya ce, "Dakta, duk da cewar ba na son ruguza zuciyar mace, amma hakan bai hana ni nema ba. Duk da na kusa barin duniya, amma ni ma ina buƙatar samun wadda ta kwanta min a rai. Ina ta lalube, kuma insha Allah zan cika wa Momi wannan burin." Tana shiga mota Momi ta kalle ta, "Ina Mahir ɗin?" "Yanzu zai fito, ya tsaya gurin dakta ne." "Ok." Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin Momi ta ce, "Amal, ki yi haƙuri da abin da na faɗa miki, na faɗa miki gaskiyar zuciyata ne. Ina roƙonki da girman Allah ki saka baki ki takura Mahir har sai ya fito da mata." Limshe idanu Amal ta yi, a hankali ta sauke ajiyar zuciya. Kafin ta buɗe ido ta ce, "Akwai wata wadda take son Mahir, a ma'aikatar shi take aiki. Kuma ina da yaƙinin ko yanzu aka ce a ɗaura auren shi da ita za ta amince." "Ya sunanta?" "Nur." "Ina fatan tana da asali?" Momi ta tambaya tana kallon Amal. Amal ko ji ta yi gabanta yana ƙara faɗuwa, zuciyarta na ƙara ƙuntata. "Ban san komai game da ita ba, amma na san tana son shi, kuma ba ta da matsala. Zan iya samun contact ɗinta a gurinki?" Kai ta gyaɗa, Momi ta miƙa mata waya. Ita kuma ta ɗago wayarta ta fara saka mata lambar. "Amma wannan wayar kike riƙewa ko kina da wata?" "Ita kaɗai ce." "Me yasa Mahir bai canza miki ba?" Bata ce komai ba, kawai ta miƙa mata wayar bayan ta gama saka lambar. "Na gode Amal, Allah ya baki miji na gari." Da ƙyar Amal ta iya furta amin. Shigowar Mahin cikin motar ne ya saka Momin yin shiru. Sai da ya fara juyawa ya kalli Amal ta ɗauke kai, sannan ya kwantar da bayan shi jikin kujera. Lokacin da Momi ta tayar da motarta, tana driving ta ɗan kalle shi sannan ta ci gaba da driving. "Zan yi magana da iyayen Nur, ina son bikin ku kar ya wuce sati 2." "Nur, Momi?" "Ƙwarai kuwa, saboda an ce min tana son ka, kuma ai zaɓin Amal ne. Ita ta bani lambar ta, don haka tun kafin in ganta na ji ta kwanta min a rai." Juyawa ya ƙara kallon Amal wadda take kwance bayan seat ta lumshe ido tamkar tana barci. Ya san idon ta biyu amma ya ƙyale ta. "Ko za ka ce min ba ka son Nur?" "Momi, tun da zaɓin Amal ce ni ma na amince." "Gaskiya kana ji da Amal ɗin nan." Momi, sosai kuwa. "Amma ya aka yi ka bar ta da wannan wayar baka canza mata ba? Ai ko mai gadin gidana ba na bar shi ya riƙe wannan waya ba." "Momi, ni kaina ina son in mata magana amma ba na son ta ce don na mata kyauta ne. Na sayi waya har sau biyu na aika mata amma kuma still ina ganin ta da ƙaramar waya. Ba mamaki wanda ka ba wa bai kai saƙon ba." "Ni ma wallahi sai da kika yi maganar ne tunanin bai kai ba, amma zan tuntuɓe shi. Yanzu dai ka sauke ni a gida sai ka mayar da ita gida ko? Kuma ba sai ka tsaya tambaya ba, yanzu zan baka kuɗi ka biya ka saya mata duk wayar da take so." "Momi, ki bar shi, zan saya mata. Da kuɗina nake son a saya mata." Sosai ya ji daɗi ganin Momi na ta ririta Amal. Rungume shi ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Honey," ta amince ta ƙara ƙanƙame shi tana murmushi. Shi ma murmushin ya kafin ya ce, "Wa kenan?" Ɗan ɗagowa ta ta kalle shi tare da ɓata rai. "Honey, wato kai ba ma ka damu da halin da nake ciki ba ko? Ina nufin wadda za ta renon mana ɗa." "Wow, I'm glad to hear that. A ina take?" "Ina take kuma?" Yatsa ya saka ya lakuci hancinta tare da cewa, "Kishin ya motsa ko? Ni fa bani so in ji kana ambatar kowa idan ba muharramarka ba." "To I'm sorry, ba wani abu nake nufi ba, yanzu dai ya ake ciki?" "Mun yi da ita zan ba ta 3 million, dan bayan ta haihu sai a ba ta cikon 2 million. Gaba ɗaya dai 5 million. So amma ba mu yi magana da ita ba kan yadda za a tura kuɗin, cash ko ta account. So ya kamata a ce kun yi maganar sannan kuma ta baki details ɗinta don mu nemi visa da ita." "Ok, to shikenan, ba damuwa. Ni ma dai har yanzu ban ganta ba, amma dai duk yadda muka yi da ita zan faɗa maka." "To shikenan," ya faɗa tare da sumbatar ta. "Wai fushi kike da ni? Don Allah ki yi haƙuri beauty na." Ya faɗa cikin tsokana, bata ce masa komai ba. Kawai ta kawar da kanta gefe. "Wace kalar waya kike so?" "Ba na so," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "To ai ba ni ne zan saya ba, Momi ce, kuma da tun a can kin faɗa mata. Amma yanzu dole ne na cika umarninta." Banza ta ta ƙyale shi har suka isa wani shagon wayoyi. Ya sauka ya shiga, ita kuma tana zaune cikin mota. Yana dawowa ya kalle ta, ya murmushi. "Kin ga yadda ɓacin rai ya yi miki kyau kuwa, za ki yi kyau da faɗa fa." "Mahir, joke apart," ta furta tare da fashewa da kuka. Cikin gwiwoyinta ta saka kanta ta ci gaba da kuka.
Shi kam sai haƙuri yake bata, sai da ta yi mai isarta sannan ta goge hawayenta. Saboda na san za ki iya shiga damuwa har haka, shi ya sa ban so kika sani ba, domin daga yau za ki fara ƙirgan kwanakin mutuwata. Kuma na san abu ne da zai riƙa kawo fargaba a cikin zuciyarki. Bata ba shi amsa ba, haka ta ci gaba da driving. Yana ta ba ta haƙuri har ya isa ƙofar gidansu. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa, Baba ya fito daga gida tare da Sule. Fasa fita ta yi, ta saka hannu ta goge fuskarta sosai. Baba da Sule kuwa idonsu a kan motar suna magana. Bara na je na gaida Baba, ya faɗa yana zara key ɗin mota. Bata tanka masa ba, ta fita. Tana ƙarasawa gurinsu ta ɗan rusuna ta ce, Baba barka da fitowa. Ke daga ina kike? Sule ya yi tambayar cikin tsawa. Da dama. Ƙarasowar Mahir gurin ne ya saka ta yi shiru. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida Baba. Wuce gida, Sule ya faɗa rai ɓace. Sannan ya kalli Mahir lokacin da ya miƙe tsaye. Mene tsakaninka da ita? Idan kana son ta ne ka turo magabata a yi magana. Ba wai kullum ka zo ku yi ta gantali ba. Kai ma ka san ba uba na gari da zai bar 'yar shi wannan yarinyar. Haba Baba, kama daina faɗar haka. Za mu zuba mata ido ne mu bar ta ta lalace. Kaga idan har ba son ta kake ba, ba aurenta za ka yi ba, to ka daina zuwa ƙofar gidan nan. Kuka ne sallamar ta cikin ɗakin su. Kan yaloluwar katifarsu ta zauna ta fashe da kuka tare da riƙe wuyanta da dukkanin hannuwanta biyu. Adda mene yake faruwa wai? Rahina ta tambaya cikin damuwa. Cikin shashshekar kuka ta ce, Rahina ba ni da sa'a a rayuwa. Mahir baya sona. Kuma mahaifiyarsa ma ta faɗa ba za ta taɓa aurawa ɗanta wanda baya da asali ba. Ajiyar zuciya Rahina ta sauke. Sannan ta saka hannu tana gogewa Amal hawaye tare da cewa, Ki yi haƙuri Adda, duk da na san Mahir kin tashi da shi ne a cikin rayuwarki. Amma dan Allah ki manta da shi ki haƙura da shi ko don farin cikinmu. Mahir ya miki zarra ba za ki same shi ba kawai ki haƙura. Ba iya shaƙuwa ba ce a raina, akwai soyayyar Mahir da ke ƙasar zuciyata. Kullum son shi ƙara gudana yake a jinin jikina. Ina son shi, ba zan iya rabuwa da shi ba. Adda, Rahina ta ambata. An tabbatar min Mahir yana ɗauke da cutar daji ta jini, blood cancer. A ƙiyasin likitoci Mahir ba zai wuce watanni 6 a duniya ba. Ni kuma ina so na ƙaryata hakan.
Ta yaya? Nijar zan je gidan Baffa Lado, a nan zan samo masa magani. Amma har sai kin tafi Agadas fa. Dole zan je Agadas domin lafiyar Mahir. Amma dai zan fara waya da Baffa in masa bayani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya Mahir kansa amma ban ji daɗi ba. Dole kan ba za ki rabu da shi ba. Kin ga ina zuwa minti 5. Ina kuma za ki je? Yanzu zan dawo. Da sauri ta fita kai tsaye gidan Murja ta nufa. A'a kaga 'yar halak, yanzu nake faɗin zan kira ki. Ina wuni? Lafiya lau ya mutanen gidan? Lafiya ƙalau, dama yanzu nake cewa bari na gama tatar gasar nan na je gidanku. Murmushi Amal tai tana ƙara gyara zamanta. Dama maganar nan ce ta taso, sun ce na tambaye ki kuɗin da za a yi da su, za ki ba da akawun namba ne ko kuma cash za a baki? Anti Murja, ni ina riƙe maƙudan kuɗi haka, ai sai a tuhume ni. Kawai dai ina so sai bayan na tafi sai a kawo gida a matsayin wani ya ba da tallafi a yi wa mama magani. To ai dama miliyan 3 ne, sai a mata magani, sauran a bawa Rahina ta riƙa saya musu abinci. Ke baki buƙata? I gaskiya, domin saboda lafiyar mama ya saka zan ɗauki wannan kasadar. Sai kuma batun biza, za ki bani sunanki gaba ɗaya da kuma fasfot. Ai kin san sunana Amal Muhammad, ina da fasfot, idan na shiga gida sai na kawo miki. Shekaru fa? 23. To sai ki fara shiri, don ta ce min ranar Friday za ku tafi Abuja. Sai ranar Saturday za ku wuce Amurka. Ai ke Amal kin taki sa'a wallahi. Murmushin ƙarfin hali kawai ta yi. Washe gari, Adda idan kina da damuwar nan ni ma ba zan ji daɗi ba. Jiya da dare duk juyin da zan yi sai na ganki a tsaye kin yi tagumi. Rahina ba za ki fahimci damuwar da ke raina ba. Mahir ne damuwarki. Allah ya kawo miki sauƙin hakan. Shi kuma Allah ya ba shi lafiya. Amin, yanzu ai bai yi safiya na kira Baffa Lado ba ko? I bai yi ba. Ɗauko wayar ta ta kira lambar, ai kuwa tana fara ringin ya ɗaga. Bonjour Baffa. Yaya kike? Lafiya lau Baffa, na san baka gane wace ce ba. Amal ce Baffa. Lala mutanen Najeriya dama ana jin ku. I Baffa.
Mama ce bayan an mata wancan maganin a Nijar, muna dawowa da wata 3 ta sake kwanciya, to ba mu kuma komo ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.